Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da bisa al'ada a kowane mako muke kawo muku shi a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Shiri ne wanda mujallar Matashiya ta ware sukutum domin zaƙulo matsaloli da ma'aurata ke fuskanta, sannan kuma a samar da mafita ko maslaha a tsakanin ma'auratan ta yadda zai zamto ana zamantakewar ma'auratan domin samun tsira, zamantakewar ma'aurata domin samun farin ciki, zamantakewar ma'aurata domin samun walwala da annashuwa da kuma ɗimbin lada kamar yadda aka gina auren. Saboda haka, a makon da ya gabata na tattauna, ko in ce mun yi magana akan wato batu na ɗaukar wato jita-jita, kuma sannan mutum ya je ya zartar da hukunci ba tare da ya gudanar da wani dogon bincike a kai ba. A wannan makon ma akwai maudu'in da za mu ɗora, ko in ce kusan ɗorawa ne daga abin da muka dakata a makon da ya gabata saboda lokaci. Amma kafin wannan, bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin sai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda a wancan makon muka tattauna akan batu na ɗaukar zargi tare da zartar da hukunci ba tare da an gudanar da wani bincike ba. A wannan makon ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda kuka sani, na ba ku labarin yadda wani bawan Allah ya zo ya same ni kai tsaye yake mun magana akan cewar matarsa an kira shi an ce wai ta ce baya kyautata mata, ba tare da ya gudanar da bincike ba, ya ɗauki kuma aniyar ko ƙudurin zuwa ya zartar da hukunci. To alhamdulillah, dalilin wannan shiri ya ji ya fahimta kuma ya gane abin da ya babban kuskure ne, har ma yake godiya akan tunasar da shi da aka yi tare da sauran al'umma masu irin wannan halin. Allah mun gode maka da ya sa ya fahimta. Allah ya sa kuma sauran mutane waɗanda suke da irin wannan hali ya sa sun fahimta ko za su fahimta domin su samu gyara, ya kasance suna gudanar da ko suna yin adalci a tsakanin iyalansu. Kar ku manta, shi tsari na aure ko in ce tsari na shugabanci gaba ɗaya Allah ne yake ba wa mutum, kuma Allah yana baka ne ba wai don ka cancanta 100% ba. Allah zai baka domin ya jarraba ka. To abin da ake so shine idan aka baka shugabanci, sai kai kuma ka yi iya ƙoƙarinka wajen kwatanta adalci a tsakanin waɗanda kake shugabanta. Kar kai tunanin wai gwamna, shugaban ƙasa, sarki, kansila, ciyaman wai shine shugaba, wai shi za a bincika a bisa mutanen da suke ƙarƙashin sa. A'a, kai da kake da mata guda ɗaya, ita kaɗai, ba ɗa ba jika ba kowa, ita kaɗai shugabantar ta kake yi. A matsayinka namiji an ɗora dukkanin wani nauye-nauye a kanka, sannan kuma an ba ta umarni ita ta yi maka biyayya a dukkanin abin da bai saɓa wa Allah da kuma manzansa ba. To, kar ya zamto ka ce kai dan matarka ce ko ka aure ta, waɗansu sukan ɗauki wani tunani na daban, wai dan ka je ka biya sadaki to kana da ‘yanci, an ce matarka ta bi ka sau da ƙafa, ta yi maka biyayya, kar ta ɓata maka, kar ta ce a'a, kar ta maka taurin kai, kar ta yi maka kaza, kar ta yi maka kaza. Wannan wato ni'imar da aka baka, sai kai kuma kai amfani da ita ta hanyar da bata dace ba wajen cutar da wanda aka ce maka wannan biyayyar. Akwai wata hikima a ciki. Babbar hikimar da take cikin biyayya ta zamantakewar aure shine kai a matsayinka na namiji an ce kai mata adalci. Dama kar ma kai auren sai ka zamto ka yadda za ka yi adalci ko ka yadda za ka kwatanta adalci bakin iyawarka. Ba za a ce mutum ya yi 100% ba, amma za ka yi daidai gwargwado yadda za ka wato kiyaye mutuncinta, ka kiyaye dukkanin waɗansu haƙoƙinta da ya rataya a wuyanka. To wannan ba yana nufin wai shi kenan ba. In an ce ta yi maka biyayya, kai ma za ka yi mata biyayya. Menene biyayyar? Kana da wato dukkanin kulawar da take buƙata daga gare ka, ya kamata a ce ka bata. Haƙƙi ne. Haƙƙi kuma ba wai don matarka ba ce ka ce wai ai matata ce, idan ban ba ta haƙƙinta ba ko ban kyautata mata ba ma ai matata ce, ni nake da ikon komai. A'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi a ranar wato tashin alƙiyama, idan aka tashi yin hisabi, hatta dabba sai an yi musu hisabi tsakanin mai ƙaho da kuma wadda ba ta da ƙaho, matuƙar wata ta cuci wata ko wata ta zalunci wata a ciki. To kamar yadda kai kake ganin kana da haƙƙi, ita ma tana da haƙƙi. Haƙƙi fa kala-kala ne. Akwai haƙƙin da naka ne,
Akwai haƙƙin da nata ne, akwai kuma haƙƙin da na Allah ne. Akwai wato abubuwan da ya kamata a ce kai kake ɗora ta akan hanya. Waɗansu sukan yi tunanin wai dan sai sun ga dama za su kyautata wa matarsu, wanda kuma ba haka ba ne. Yadda aka ce ka bi ta sau da ƙafa, kai ma wajibi ne a kanka. Aure sunna ce mai ƙarfi, amma idan fa kai auren ka raya sunna ko, to akwai kuma abin da ya zama farilla, farilla, farilla. Abubuwan da suke farilla ne a cikin aure suna da yawa. Kuma idan muka duba abin cikin hikima, ka duba ka yi amfani da tunaninka, za ka ga cewar hikimar da take a cikin aure, wato dama ko da yake an riga an ma faɗa misali, wato mata su zamto sutura ga maza, maza ma su zamto sutura ga mata. Sannan ya zamto me? Ya zamto ka samu nutsuwa a gare su, su ma su samu nutsuwa a gare ka. To idan har inda za ka je ka samu nutsuwa baka kyautata shi ba, ba zai yiwu a ce ka samu nutsuwar da kake buƙata ba. Idan ka kyautata mata, to ka tabbatar cewar kanka ka kyautatawa. Saboda idan kana neman farin ciki a wajen abu, shi wannan abin da kake neman farin ciki daga gare shi baya farin ciki ko baya murna ko baya cikin walwala ko baya cikin walwala, to kai ma ba za ka samu wannan farin cikin ba. To idan har zai zamto za ka zauna da mutum, za ka je ka dawo abinci daga wajenta za ka yi tunanin shi, makwancinka ita za ta gyara shi, ta maka tarbiyyar yara, ta baka kulawa, ta tsare maka gida, ta tsare maka mutuncinta. To idan har baka ba wa wannan kyakkyawar kulawa ba, kana nan baka nan za ta yi maka waɗannan abubuwan. To wa za ka ba wa kulawa? Kuma idan har baka kyautata mata ba, ta yaya za ka samu farin ciki daga gare ta har kai ma ka samu nutsuwar da aka ce ka je wajenta domin ka samu nutsuwa? Kar mu yi tunanin cewar sai mun ga dama za mu kyautata wa matanmu ko muna da iko da su saboda mun biya sadaki. Da yawa waɗansu, musamman waɗanda suke yin aure a yanzu, sai ka ji suna ai ta gama duk abin da za ta gama, ina aurenta shi kenan. Wane kana aurenta shi kenan? Kana aurenta a lokacin ya kamata ka fara kyautata mata. Ko kuma a'a, bari ni in yi masa duk abin da nake so, in na shiga gidan auren nan sai yadda yi da ni. Da kanku kuke ɗaukar wa kanku, kuke mai da abin, wato kuke mai da jin daɗi da nutsuwa, kuke mai da shi wahala. Maimakon ka fara tunani ko ki fara tunanin idan muka yi aure za mu fara kyakkyawar rayuwa ta samun nutsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali. A'a, bari in gama gasa shi a waje, ina da ‘yanci, ina da iko, ina gaban iyayena. Idan ya aure ni ba ni da kataɓus ko, to bari in masa duk abin da zan yi yanzu. In ya so duk abin da zai yi idan na yi auren, in mun zauna gidan auren shi kenan. Cutar da kanki kika yi. Ko kuma a'a, bari in kwanta ma ta taka ni, duk abin da take so bari in yi mata, amma ana yin aure shi kenan sai abin da na ga dama saboda na biya sadaki. Waye ya gaya maka haka? Waye ya gaya maka haka? Baka da labarin ƙissar da aka ce an azabtar da dabba har ta mutu, an shiga wuta saboda dalilin wannan? To dabba kenan, ina ga ɗan adam? Ɗan adam wanda kuma Allah ya daraja ya karrama, har aka ɗauke shi kai wai mutum ma in ban da tunaninsa, wato wani tunani na daban, kai da za ka je ba fa wanda ya kai ka kusanci tsakaninka da ita, ba wanda ya san sirrinka sama da ita, ba wadda ta san sirrinka sama da ita, ba wadda idan za ta cutar da kai za ta yi cikin ruwan sanyi kamata, ba wanda idan zai cutar da ke zai yi cikin ruwan sanyi kamar sa. Tare za ku kwana, gida ɗaya za ku kwana, duk abin da za ka yi sai ka gaya mata za ta sani in ma baka faɗa ba, duk abin da za ki yi sai ya sani in ma baki faɗa ba.
To menene abin da za ka je ka ƙirƙirar wa kanka rayuwa ta tashin hankali da rashin nutsuwa a gidan aure? A wane dalili? Na faɗa a makon da ya gabata, mafi yawanci mutane su suke ƙirƙirar wa kansu matsala da kansu. Kai ne za ka yi aure, ka ce bari in yi mata duk abin da take so, in na yi aure shi kenan. Ka je ka gama take iya ƙarfinka fiye da ƙarfinka ma, ka je da bashi da rance da aro da birgewa da kyautata da komai kai mata, ka zabaro zuciyarta. Duk ita a tunaninta wannan abin za a ci gaba dai. A'a, ke ce sai na ga dama zan kira shi, sai na ga dama zan ba shi kula, in yi magana ina masa gyatsine, in yi tsaki in tafi, duk ya ƙyale ni saboda ina gaban iyayena, na san in kika je gidan aure shi kenan. Dan me za ki ƙirƙirar wa kanki matsala da kanki? Dan me za ka ƙirƙirar wa kanka matsala da kanka? A wane dalili? Kai da aka ce ka samu nutsuwa daga gare ta, ita ma ta samu nutsuwa daga gare ka? To ina maganar ka ce wai bari ka yi ka gama? Me ka gama in ba mutuwa kai ba? Ai sai dai in ka mutu ko in ta mutu shine aka gama. Amma ta gama lokacin da za a fara aure, a lokacin ne fa ya kamata a ce ka fara buɗe kyakkyawar rayuwa, ka fara buɗe sabuwar rayuwa ta jin daɗi tsakaninka da iyalinka. To idan ya kasance saɓanin wannan, kai kanka ina za ka samu nutsuwa? Shi yasa wasu ba za ga da sun yi aure suna da ƙiba, nan da nan ka ga sun rame. Ka rasa me yake damun su, alhalin su suka ƙirƙirar wa kansu abin da zai kawo musu matsala tun a waje. To shawara ta gare mu ita ce, idan ka san ba za ka iya yin abu ba, kar ka ɗauka. Idan kin san kina da saurayi tun kafin a yi auren, to ya zamto kina yi masa abu fi sabilillahi tsakaninki da Allah, kina kyautata masa ba tare da kina shiga haƙƙinsa ba da tunanin cewar wai ai idan ya aure ni tawa ta ƙare, bari in masa yanzu nake da lokaci. Da yawan 'yan mata ƙawaye suna zuga su akan irin wannan. Idan ya kasance an riga an yi auren, irin wannan zaman ake yi. To ka fahimta ba daidai ba ne, kin fahimta ba daidai ba ne, ba abin kunya ba ne. Uwar gida ko amarya ko ma me kake kiranta, sweetie, honey, darling, ko ma menene dai, kira ta, zaunar da ita, ku fahimci juna da ita, ku yi maganin matsalar ku da kanku. Duk yadda ta kai ga kai maganin matsalar kanka, ba wanda zai iya yi maka maganin ta sama da kai. Bari in baka misali, ko bari in baki misali. Da za ka zo ka samu mutum a zaune, ka ce, don Allah wai wane irin abinci ne ya fi kowanne daɗi? Misali zai ce maka wake da shinkafa. Ka san me yasa ya faɗa maka, ko kin san me yasa ya faɗa miki haka? Saboda shi ya fi so. Kai kuma da ka je neman shawarar nan fa, ƙarshen ta taliya ta fi burge ka. To wannan kyakkyawan misali ne da ya kamata a ce mu fahimci cewar ba mai iya mana maganin matsalar mu sai mu. Saboda lokaci, a madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.